Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da mummunan harin da Rasha ta kai a kan Ukraine a ranar Kirsimeti. Harin da ya tashi hankalin Zelensky ya kuma siffanta hakan da tsantsar rashin mutunci ko rashin imani. Harin da ya bayi ga asarar rayuka tare da rusa gine-gine gami da jefa dubunnan mutane gwammai a cikin matsalar wutar lantarki a lokacin sanyi, a lokacin da ƙasashen Turai suka fi buƙatar wutar lantarki. Haka zalika za mu tattauna game da hatsarin jirgin Rasha, jirgin da yake ɗauke da 'yan Rasha a kimanin mutum 60 da ɗoriya, wanda hakan ya bayi ga wato raunatuwar wasu gami da mutuwar wasu gami da ainihin wato tsiran wasu. A yau Laraba 25 ga watan Disamba shekara ta 2024, a ranar Kirsimeti, Rasha ta kai miyagun hare-hare akan wasu sassa na Ukraine da suka haɗa da birnin Kharkiv da birnin Kiev, wanda hakan ya bayi ga mummunar asarar rayuka tare da rusa manya-manyan gine-gine, harin da Zelensky ya siffanta shi da rashin imani. Ga abin da Zelensky yake cewa: a yau ranar Kirsimeti da gangan Putin ya zaɓi a kai hari a ranar, wanda hakan tsabar rashin tausayi ne. An harba makamai masu linzami sama da 70, ciki har da ballistic da ainihin wato jirage marasa matuƙa akan Ukraine, a cewar Zelensky. Sai dai a cewar sojojin Ukraine sun ci nasarar harbo makamai masu linzami ɗaiɗaya har guda 59 tare da lalata jirage marasa matuƙa guda 54, wanda waɗannan hare-hare Rasha ta fara kai su ne tun cikin daren Laraba. Haka zalika aka wai gari a safiyar Laraba, Rasha ɗin na ci gaba da yin lugudan wuta a sassa daban-daban waɗanda sun haɗa da birnin Kharkiv da wasu sassa na birnin Kiev, babban birnin ƙasar. Hakan ya bayi ga asarar rayuka kamar da kafafen yaɗa labaran Ukraine suka bayyana. Haka zalika an samu rushewar manyan gine-gine gami da lalata cibiyoyi na wutar lantarki. Ukraine ta tabbatar da cewa yankuna da dama na biranenta sun fada cikin matsalar wutar lantarki sakamakon waɗannan hare-hare na Rasha. Ba shakka Rasha ta kai harin ta'addanci a daidai lokacin da ya kamata al'ummar Ukraine su samu aminci su gabatar da bikinsu na addini na Kiristanci wanda suke gabatarwa duk shekara, wanda mabiya cocin Orthodox su ne suka fi yawa a cikin Ukraine, waɗanda suna da tushe mai girma ko mu ce mafi girma a cikin ƙasar Rasha. Ko don alaƙar nan ta addini da ke tsakaninsu, ai Rasha ta ɗaga masa ƙafa. To amma sam saboda ta'addancin Rasha bata nuna tausayi ko jin kai ba, sai da ta zartar da wannan ɗanyen hukunci akan waɗannan al'ummomi, wanda hakan ya bayi ga abin da muka ambata muku na asarar wasu daga cikin fararen hula. Duka za ku iya ganin wasu bidiyoyi daga cikin bidiyon da aka bayyana a kafafen yaɗa labarai, waɗanda suke nuna yadda gidaje suka rushe da yadda sassa daban ke ci da wuta saboda waɗannan hare-hare na Rasha, wanda Putin da kansa ya fito ya nuna jin daɗinsa game da waɗannan hare-hare, ya tabbatar da cewa buƙatarsa ta biya, buƙatar Rasha ta biya game da waɗannan hare-hare. Domin ku a halin da ake ciki yanzu, Rasha ta ci nasarar lalata kusan rabin cibiyoyin wutar lantarki na Ukraine tun daga bayan da ta fara mamaya. Domin tun farkon fara yaƙin su da Ukraine, Rasha ta mai da hankali akan wato lalata kayayyakin more rayuwa na Ukraine, wanda abin da tafi kai hari akai shine cibiyoyi na wutar lantarki. Tana so ta lalata, ta taba, ta jijjiga ƙarfin makamashi na Ukraine, wanda hakan zai hana Ukraine samun damar wato ci gaba da yin wannan yaƙi cikin ƙarfin gwiwa, domin haka zai taɓa tattalin arzikinta, zai kuma targaɗa ƙarfin tsaronta, saboda ba su da damar da za su iya ƙera makamai yadda ya kamata. Haka zalika makaman ma da ake basu, rashin wadataccen wutar lantarki, kasancewar a zamanance makaman da ake amfani da su da yawa, musamman manyan da yawa, suna amfani ne da wutar lantarki. Wannan zai janyo wa Rasha, Ukraine samun raunin samun damar amfani da waɗancan makaman yadda suka kamata. Hakan ce ta sa Rasha ta mai da hankali akan wato cibiyoyi na wutar lantarki na Rasha na Ukraine. Don haka kamar yadda manazarta ke faɗi, wannan yana ɗaya daga cikin manufofin Rasha na kai waɗannan hare-hare shine karya ƙarfin makamashin Ukraine a duniya. Wannan ita ce manufa ta farko daga cikin manufofin da suke faɗi, shine akwai ƙoƙarin jefa fargaba da razani a zukatan fararen hula na Ukraine, wanda hakan zai karya musu gwiwa, za su riƙa jin kyamar wannan yaƙi ta yadda za su fara zargin gwamnatin Zelensky da sa su a cikin matsala. Hakan ce ta sa Rasha ta mai da hankali akan wannan, domin zai jefa 'yan ƙasa cikin matsaloli na rayuwa ta yau da kullum saboda ƙarancin wutar lantarki. Haka zalika Rasha ta kai waɗannan hare-hare tana so ta wato kamar Ba wa ƙasashen Turawan Yamma waɗanda ke ba Ukraine haushi, musamman a irin wannan rana ta Kirsimeti. To masu kallo, Allah muku rahama, haƙiƙa waɗannan har-hare na Rasha sun ɗauki hankalin duniya kuma sun ɗan ƙara jefa fargaba a zukata game da yiwuwar ƙara wato sake rincaɓewar wannan yaƙi. Ana jin tsoron cewa dalilin waɗannan har-hare na Rasha, ƙungiyar tsaro ta NATO tana iya ba wa Ukraine izinin ta yi amfani da mafi sharrin makamai masu cin dogon zango waɗanda suka ba Ukraine, wanda hakan zai iya ƙara ƙazanta wannan yaƙi. Domin in muka duba, ita kanta Rasha ta kai waɗannan hare-hare ne daidai lokacin da ita kanta Ukraine ɗin ta ainihin yawaita kai hare-hare a Rasha, kuma Rasha ta lashe takobin za ta yi mata martani mara daɗi. Za ta koya wa Ukraine ɗin darasi, musamman bayan kashe Janar Igor wato Kirillov, wanda shine babban hafsan tsaro wanda yake kula da abin da ya shafi wato sinadarai na makaman nukiliya, musamman abin da ya shafi makamai masu guba waɗanda ita Ukraine ɗin ake zargin ta fito ta bayyana ma dalilin da yasa ta kashe shi, ita shi take zargi da ɗaukar nauyin makamai masu guba haramtattu da Rasha take harbawa akan Ukraine. To kuma matuƙar wato Ukraine ta ce za ta yi wa Rasha martani da makamai masu dogon zango da izinin ƙungiyar tsaro ta NATO, to fa hakan yana nufin NATO ta shigo cikin yaƙin gadan-gadan kusan a fili, amma da kamar wani salo na taimaka Ukraine, wanda hakan zai matsa Rasha ta yi amfani da makamai mafi sharri waɗanda suka fi na baya akan irin su Oreshnik da waɗanda Rasha ta ce tana da makamantansu da yawa, wasu ma ba a san su ba, tana iya fito da su. Da haka yaƙin yana iya zuwa da wato munin da ba a taɓa zato ba. Allah Ubangiji muke roƙo da ya kawo aminci ya kuma sasanta. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan yaƙi da ya kwashi shekaru 3 ana ta fafatawa kamar da kuke gani, menene zai iya kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine? Duk da cewa akwai yiwuwar yaƙin ya zo ƙarshe kamar da shi Zelensky yake sa rai zuwa shekara ta 2025, yana hasashen cewa za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. To amma kuma manazarta da yawa na ganin yiwuwar a kawo ƙarshen wannan yaƙi da kamar wahala, matuƙar ba a samu wato sulhu tsakanin ɓangaren guda biyu, wanda shine ya gagara. Buƙatar Rasha tun farko shine hana Ukraine shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Shin Ukraine za ta yadda a teburin sulhu ta amince da buƙatar Rasha na fasa shiga wato ƙungiyar tsaro ta NATO, ta zauna a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, wanda wannan shine buƙatar Rasha ta farko? Ukraine ta zauna a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta da ba ta da alaƙa da waɗancan ƙungiyoyi, da alaƙarta da suna nufin yi wa Rasha ɗungushe da ungulu da kan zabo. Buƙatar Rasha ta biyu shine Ukraine ta ƙyale wa Rasha iko da yankin Crimea, wanda Rasha ɗin ta mamaye tun shekara ta 2014, wanda ƙasashen Turai ke ziga Ukraine na ta karɓi wannan yanki, ta ainihin ƙwace iko da shi daga hannun Rasha. Idan Ukraine ta amince da waɗannan buƙatun, tabbas Rasha za ta amince a zauna a teburin shawara a kawo ƙarshen waɗannan yaƙe-yaƙe da suke ta zuwa da tashin hankali. Amma Ukraine ɗin ta ƙi, hakan ce ta sa Rasha ta ke ƙara ɗaukar ƙaimi, kuma kusan Rasha Ukraine sun wa kansu takaɓar da har-haren da suka riƙa wa Rasha, domin ko yanzu haka magana da nake muku, Rasha na ci gaba da faɗaɗa ikonta, tana ci gaba da mamayar biranen Ukraine. Kullum cin tazara Rasha take yi. Wasu na ganin ma kusan kaso 60 cikin 100 na Ukraine ɗin Rasha ta kusan mamaye shi zuwa yanzu. Wasu ma na ganin adadin tazarar ta wuce haka. A taƙaice dai Rasha na ci gaba da mamayar yankuna, wasu ta ƙwace iko da su, yayin da wasu yankunan ta jefa yankunan a cikin fargaba da tashin hankalin da rayuwar wajen ta ki daɗi. Duka in ka haɗa za ka fahimci cewa yaƙin nan baya haifa Ukraine ɗa mai ido. To amma dai Zelensky yana wa ƙasashen Turawan Yamma biyayya saboda wato wasu buƙatunsa na mulkinsa ya ɗore, ba tare da duba maslahar al'ummar da Rasha take kai har-hare a kansu ba, wanda abubuwan da Rasha take yi ta'addanci ne, hare-harenta sukan haɗa da fararen hula a wasu lokutan. To in masu kallo, Allah muku rahama, bari mu tafi kan batu na biyu, shine hatsarin jirgin sama wanda yake ɗauke da akalla kimanin mutum 57, dukansu 'yan Rasha ne. Wannan jirgi ya taso ne daga Azerbaijan, kamar da dai kun ga yadda rahotanni suka yi ta yawo akan harin wannan jirgi da bidiyoyi da hotuna da suke ta yawo. Jirgin ya nufaci Grozny da ke Rasha. To sai dai jirgin ya haɗu da wato matsala sakamakon me ake cewa gurɓacewar yanayi. Da jirgin ya nufaci Grozny na Rasha, sai aka ce to ya kamata a canja akalar jirgin ya nufaci wato Aktau, a can zai yada zango saboda ya sauka kamar gaggawa sauka ta larura. To bisa kaddara Ubangiji Subhanahu ta'ala sai jirgin ya samu matsala, inda jirgin ya faɗo a yankin Kazakhstan, wanda hakan ya bayi ga mutuwar kimanin akalla mutum 20 tare da raunatuwar mutum 22. Mutum 25 sun tsira, kamar da bidiyon ya nuna. Wato wasu daga cikin waɗannan mutane ga su nan da ransu, ana wucewa da su, za a tafi da su asibiti, yayin da wasu ma suna iya takawa da ƙafafuwansu.
Suna iya taka da ƙafafunsu. Wannan tsautsayi ne da bai yi daɗi ba, duk da yake ba a mutu gaba ɗaya ba, saɓanin wasu hatsarce-hatsarcen da in sun faru za ka ji an ce wato ba wanda ya rai a cikin jirgin, wani ma ka ga ba ma a ga gawawwakin su ba. To amma su wannan abin ya zo da sauƙi, to amma dai bai yi wa mutane daɗi ba saboda asarar rayuka da kuma raunuka da aka samu. Dama dai irin waɗannan hatsarce-hatsarcen na jiragen sama sukan faru a irin wannan yanayin mai wato na sanyi, saboda ɓacewar hanya da jirgi yake samu sakamakon hazo. Haka zalika wani lokacin da yake da ƙarfin iska na damuna da sauransu, akan samu irin waɗannan hatsarce-hatsarce. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.